Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka, Crypto Signal AMC. Da farko ka danna mana subscribe, ka yi mana share, ka yi mana like domin samun shirye-shiryenmu akan Crypto Signals.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tutorial da na ƙara kawo muku wani token mai suna Metagon Network. Metagon Network airdrop ne. Yadda za ka yi claiming wannan airdrop ɗin shine za ka je description na wannan bidiyon, za ka copy contract address na wannan token ɗin, sannan za ka copy link na wannan airdrop ɗin. So da farko dai abin da za ka yi, za ka shiga Trust Wallet. In ka shiga Trust Wallet, sai ka shiga ɓangaren coins inda za ka yi adding coins. Bayan ka shigo, sai ka yi pasting contract address na wannan Metagon Network ɗin a cikin nan, zai buɗe ma token ɗin kamar haka, sai ka kunna shi. So ga inda ake kunna shi, in ka kunna shi sai ka hau kan shi. So bayan ka kunna shi ka hau kan shi kenan, za ka ga gashi ya buɗe maka. So za ka gani. So sai ta ƙasa za ka ga akwai DApp. Gashi nan DApp, sai ka shiga DApp nan. In ka shiga DApp nan, zai nuna maka wajen searching. So bayan ya nuna maka wannan wajen searching ɗin kenan, shine za ka yi pasting contract address naka a cikin nan gurin. Za ka yi pasting link na airdrop ɗinka a nan kai. In ka yi pasting, sai ka yi searching. So sai ka duba ta sama, za ka ga akan wani network kake. Yanzu haka network yana kan Ethereum, so ba ma so mu bar shi akan Ethereum, sai dai Smart Chain. Kamar yadda kuka gani, gashi nan zan canja shi, gashi nan. So zan mai da shi kan Smart Chain. So bayan na mai da shi kan Smart Chain, sai in ɗan bashi wasu lokuta kaɗan domin ya buɗe. So bayan ya buɗe min shi kamar haka, so sai in duba ina ne aka rubuta airdrop. So gashi nan kun gansa. So zan taɓa shi so ɗaya. In na taɓa shi so ɗaya, zan ƙara ganin wani airdrop ɗin, gashi nan, claim airdrop, gashi nan. So shi ma zan ƙara taɓa shi so ɗaya. So daga nan zai nuna mun kun yi connecting wallet nawa, gashi nan ta ƙasa kun gansa. Sai in taɓa shi so ɗaya. Bayan na taɓa shi so ɗaya kenan, zai nuna mun confirm transaction, gashi nan zai ɗauki ₦57, sannan kuma ga nan approve a ƙasa. So sai in danna approve so ɗaya. Bayan na danna approve kenan, shi kenan zan ɗan jira shi na ɗan wasu sakanni. So idan ya gama confirming yau, kun gani. So ga exit a ƙasan nan, so shi zan shiga, gashi nan. So zan hau kan exit nan so ɗaya. Bayan na hau kan exit so ɗaya, so ta sama can za ku ga gashi nan cancel. So shi ma zan taɓa shi so ɗaya. Bayan na taɓa shi so ɗaya kenan, ta ƙasa ta ƙarshe, ko in ce ta farko, za ku ga ganan inda aka rubuta wallet, kun gansa. Sai na hau kan shi shi ma. So bayan na hau kan shi, gashi nan already na riga na samu Metagon ɗina, gashi nan na samu 2 Metagon Network. So na gode, sai mu haɗu a tutorial na gaba. Kada ku manta da ku yi mana subscribe.